Ke shi wato shugaban ƙungiyar malaman jami'ar kan cewar yana ɗaga yatsa ma shi shugaban ko kuma kakakin majalisar cewa ai ya yaudare su a shiga tsakani da yi na cewa wato za a biya su 'yan kuɗaɗen su. Sannan kuma ga wato rahotanni da suke fitowa na wa'annan jami'o'i da ke ci gaba da ƙara kuɗaɗen makarantu a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, wanda ake ganin kamar sun koma na wato kuɗi ne da wayu, kamar haka za a iya cewa. Wa'insu abubuwa za a iya duba a ɓangaren ilimi da suka fara a shekarar 2022?
Eh, gurɓacewa don abubuwan da muke duba shine a koke-koke da kuka da su wa'annan malaman jami'a suke yi na wanda kowane lokaci muke yi a nan, na cewa rashin mai da hankali da su waɗanda suke riƙe da madafan iko a yau, wadda a gwamnatance a baya su aka tallafa ba da kokoban su ba suka tafi makaranta har a ƙasashen waje, wanda kuma kaga tsari ce ta gwamnati ta kawo kishin da yasa aka tura su su ko samu ilimin da za su zo su haɓaka kasan a matakai daban-daban, barin ma matakin da ya shafi haɓaka. In baka manta ba, an yi wata 9 ana an kai ruwa rana tsakanin su wa'annan malamai na jami'a da ita shashin shugaban ko shashin gwamnati, wanda in ka sake duba kasafin kuɗi na shekara-shekara tun daga shekara ta 2016 da ita wannan gwamnati ta soma kai kasafin kuɗi na shekara-shekara ga 'yan majalisa, za ka ga abin da ya shafi harkan ilimi da kiwon lafiya su suka fi ɗaukan kaso mafi kankanci, don a naira biliyan 22 aka yi kusan shekara 4 ana kai kuɗin kasafi na shekara-shekara na abin da ya shafi harkan ilimi, wadda kuma kaga harkan ilimi da kiwon lafiya, yi haƙuri, wanda kuma kaga koma baya ne, don kusan tsarin abin da ya shafi demokaradiyya, saboda faɗa in faɗa ne da kuma yarjejeniya kan yadda za a yi aka samu maslaha kan abin da yake ciwo tuwo ko yake ciwo kasa tuwo a ƙwarya. In ka sake komawa ka duba, za ka ga koke-koken da su wa'annan malamai na jami'an abin ya so mafita, don daman kamar wuta ne cikin rumbu, duk yadda ka rufe shi to dole sai ya fito a sama. Kukan da aka yi shine kusan koke-koken da suka yi zamanantar da tsarin yadda za a dinga samun ilimi a ƙasar nan, wanda mun kawo misalai cikin wannan hirarraki da muke yi na cewa a shekarar 1960 zuwa da 70, jami'an Najeriya guda uku suna ɗaya daga cikin jami'o'i guda 30 a duniya, wadda kusan ba wata jami'a ma gaba ɗaya sai dai na Cairo a wancan lokaci, wanda ita ce take bayan na Najeriya saboda za samar da ilimi da aka dinga yi. To daga bisani aka samu gwamnati bayan gwamnati, matsaloli da aka dinga samu na harkan ilimi sai na da lalacewa. To hangen da aka yi, kusan tsare-tsaren da aka yi wa'yanda ministoci na yanzu na kwadugo da shi ministan ilimi, kusan boji-boji suka dinga yi kan magana abin da ya shafi harkan ilimi a ƙasar nan, wanda a baya in baka manta ba, shi wanda yake ministan ilimi a yanzu, a shekara ta 2013 a shafin sada zumunta ta Twitter wanda ya rubuta cewa kar malaman jami'a su janye sai har in an ba su haƙƙinsu, wadda yake kuma ba wata haƙƙi ba ne, yadda za a zamanantar da samar da ilimi ne wa 'ya'yan talaka. In baka manta ba, cikin hirarraki da muka dinga yi a kowane lokaci na gaya maka cewa jami'a ko malaman jami'a su suka tsaya tsakanin ɗan talaka da samun ilimi a ƙasar nan. Ma'ana su ne suka zo mishi garkuwa na irin tsare-tsare da gwamnati take kawo koko waɗanda suke riƙe da madafan iko, wanda hakan zai iya hana yaron talaka zuwa makaranta. Har na kawo maka misalai kamar guda biyu, na ce maka abin da ya shafi harkan ilimi na primary school yanzu kan an gama ta, sai dai na kuɗi. Abin da ya shafi harkan ilimi ta secondary school, na ce maka sai dai kuɗi, don an riga an gama da na gwamnati. Wanda na ce maka akwai wani wanda na ga takardan da ya je ya gama rubuta ita wannan WAEC ya kawo, amma an ka mika mishi takarda ya rubuta maka leta, to wurin da za a samu matsala.
Kwarai da gaske.
To na ce kaga gurɓacewan harkan ilimin da yake a matakin firamare da na secondary, kusan fa wutar da ita malaman jami'a suke gani kan iya zuwa kenan ya shafi ta jami'a. Don haka dole ne su tsaya da ƙarfi da ƙarfi don ganin ba kowa ba ɗan talaka ya samu ya tafi makaranta ko ya samu ya zo makaranta. To kaga irin tsare-tsare da shi wanda ministan ilimi ya ɗauka.
Wanda ya kai ga har aka tafi kotu, wanda kotun kwadugo ta ce malaman su dawo sai a sasanta daga baya, wanda shi Speaker Femi Gbajabiamila shi ma ya shiga tsakani. Ya zo ƙarshe dai irin abin da Chris Ngige ya yi shine ya yi. Ya yi boji-boji kamar zai zama garkuwa, daga baya matsa hanya ya koma yana ce ai shi ma bai san haka bayanin take ba. To kusan gaba ɗaya duk abin da kukan da su malaman suke da mu da muke gefe muke hange shi ne yadda talaka zai iya samu makaranta cikin sauƙi. Kuma kusan in ka duba an ce maka yau akwai darasi ko akwai wasu course course da ake karanta wanda kusan an mai da su na zamani. In ka ɗauki kamar abin da ya shafi harkan kuɗaɗe da kuma harkan abin da ya shafi tattalin arziki, kusan yanzu an mai da shi abin da yake na yanar gizo ne.
Kwarai da gaske.
To wanda kuma har yanzu abubuwan da muke yi na da ne wanda a yi shekara 40, shekara 50 baya. To kaga abin da ya shafi zamanantar da harkan ilimi a ƙasar nan shine kusan kowane lokaci ne a gani na su malaman jami'an suke yi. To yanzu gashi an zo maganan kuɗaɗe, kaga yadda ya so fita kusan sai ma shekaran da za a shiga Don wasu yawanci jami'o'in za su koma.
Kwarai da gaske. Akwai alamun da yawa ma wasu 'ya'yan talakawan dole su haƙura da karatun su dawo gida.
Don kaga yadda aka fitar da tsari in dai magana abin da ya shafi harkan na wa'annan ungozoma da kuma abin da ya shafi harkan likitanci ne. To kaga irin kuɗin da za a fitar, to kuma sai ya sake bambanta daga irin yadda ake biyan kuɗaɗen makaranta a baya, wadda zai zama to per session semester ɗaya da na biyu sai ka haɗa.
Session ne, Sai ka haɗa ka biya.
Amma yanzu ya koma semester ɗaya ne. Kuma a semester ɗaya kusan kuɗi kashi biyu da da kake biya shine yanzu za ka dunkule ka biya ma semester ɗaya.
Kwarai da gaske. Shine aka ka biya sau ɗaya.
To kuma kaga yadda tsarin yake. Na daɗa in baka manta ba mun sha bayani cikin zauren da na ce maka abin da ya shafi harkan ilimi gaba ɗaya a duniya harka ne wadda gwamnati a duniya gaba ɗaya take zuba kuɗin ta.
Kwarai da gaske.
Harkan ilimin ne in ta yi nisa takan kawo abin da za a mori wanda gwamnati ne za ta yi. Har na kawo maka misalai kamar jirgi mara matuki na wanda ake sayan su na sojoji. Na kawo maka yadda irin abin da ya shafi ita wannan harka ta intanet ta na'ura, wanda gashi shafin sada zumunta na Facebook da sauransu. Duka wannan harkan ilimi ne ya kawo tsarin da aka fitar. Kuma me ya kawo haka? Saboda kusan kowane lokaci University Commission na duniya gaba ɗaya na wasu ƙasashe daban-daban da za gani su ake turawa kuɗi, ba kuma ba saboda yawan bincike, don abin da ya shafi research abu ne wanda kusan zan ɗauka maka kamar misali irin yadda kamar demokaradiyyar Amurka da muke koyo, sai mu ɗauko namu al'adan gargajiya mu kifa a ciki. Kaga na ita Amurka saboda an ba da mahimmanci wa harkan ilimi, to da zaran ka gama ita wannan high school din da ake magana wanda shine secondary school ana, to akwai dama da aka baka na wanda zaka je ka ciyo rance wanda ake magana loan. Babu university, manya-manyan jami'o'i a Amurka da ba su da irin wannan corporate banks, cooperative banks na wanda za su na ba da kudaden bashi, wanda duk abin da ya shafi harkan ilimin ka zaka dinga karban kudi, zaka bude asusu a wurin ka dinga karban kudade kana tafiyar da al'amuran abin da ya shafi harkan ilimin ka har ka gama.
Har ka kammala.
In ka kammala, in ka samu aiki, to wannan asusun ne zaka dinga zuba kuɗin ka har su cire iya kuɗin su kafin su barka. Kusan a kowane asusu suna sa ma kowane ɗalibi idan ya nema rance ko loan, ana sa dalan Amurka 10,000 10,000 ne, wanda zai dinga zarewa a lokaci lokaci har ya gama makarantarsa. Yawanci ma ba su cika cinye wannan ita dala 10,000 ba, don abin da ya shafi harkan ilimi ne. To daga baya zaka zo kana biya har ka dan biya da dan kuɗin ruwa a kansa kaɗan. To duka wa'innan abubuwa wadda ka san cewa muhimmanci da aka ba wa harkan ilimi shine yake kai. To a yau in ka sake ka duba da wadda yake ba da ilimin da shi wadda ake ba shi ilimin duk sun jikkata saboda irin tsare-tsare da gwamnati take yi, wanda kuma kaga ba alheri bane ga abin da ya shafi harkar ilimi ko gina kasa.
To Allah ya kyauta, bari.